Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani yana cewa: "Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma, fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu, inna Allaha yuhibbul muqsitina." Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye cikin wannan ayar a jimlace ya nuna cewa idan wani ɓangare da wani ɓangare suna faɗa na muminai, suna rikici, Allah ya ce fa aslihu bainahuma, ku sasanta tsakaninsu. Amma wajen sasantawar, idan ɗaya zalunci, lokacin da ake sasantawa sai ɗaya ya kai wa ɗaya hari, to Allah ya ce faqatilul lati tabghi, to saboda haka ku taru ku yaƙi ɗaya ɓangaren, ma'ana ku taru ku yi maganin wancan wanda ana cikin sasanci ya kawo hari. Idan kuma sun ji tsoron Allah dukansu, to shikenan, ku sasanta tsakaninsu da adalci, Allah na son masu adalci. Abin da yasa na kawo wannan, ina son dan yi magana ne kan abin da ya shafi rikicin da ake yi tsakanin Malam Dr. Husaini na Libya da Malam Baffa Hotoro. Na farko, da Malam Dr. wannan Dr. Husaini da Malam Baffa, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Kowa cikin ku, duk da na san kowa cikin ku akan abin da yake faɗa wa kowa, kowa yana ganin shi yana da gaskiya. Yanzu ba ina son in ce shi Dr. Husaini mai gaskiya ne ko Malam Baffa mai gaskiya ne, ba wannan nake son ce ba. Ni ina son magana ne kan faɗan rikicin kawai, akan sa nake son magana. Domin rikicin ya ɗauki wani sabon salo. Domin inda muƙabala ne ake yi, ma'ana inda musayar karatu ake, na Malam Baffa yana kawo wasu hadisai da wasu ayoyi, shi ma Dr. Husaini yana daga can shi ma yana kawowa, to da kowa sai ya tsaya ji, so ake za a amfana. Amma ni kurin na ji ana kukunduma ashar ne. Na ji Dr. Husaini ya buɗe kawai, na ji na kukunduma ashar, ashar da Hausa. Shi kuma Malam Baffa shi ma na ji shi ma yana amfani da waɗansu kalamai waɗanda suke su ma kalamai ne irin na Hausawa ɓangaren da ba su ma musulunta ba. To saboda haka shi yasa sai na ga na zaɓi da tunda a wannan fage ake magana na social media, ba boya ke ba, mu fito mu muku nasiha, ku ji tsoron Allah. Dukkaninku, ko da ɗaya a cikin ku bai daidai dan ahlus sunna ne ba, amma duniya duka tana muku kallon ku yan ahlus sunna ne. Kun ga ai zai zama abun kunya kenan. Ko ba komai, ban ce wai makiya za su yi mana dariya ba, duk da a cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake addu'ar Allah ya tsare shi da shi akwai shamadatul a'da, dariyar abokan gaba, ma'ana dariyar makiya. Saboda haka wannan na cikin abin da Annabi yayi addu'a Allah ya tsare shi da shi. To ku tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi addu'a akan shamadatul a'da, dariya na abokan gaba, babu wanda zai so abokin gaba sai mar dariya. To da wannan nake jan hankalinku. Wannan maganganun da kuke yi, idan na muƙabala ne za a yi, to mu ba za mu ce komai ba, sai mu ce to mu muna jira kuma muna saurare, a zo a zube don mutane su fa'idantu. Amma dan Allah, in ba ita za a yi ba, dan Allah ku ji tsoron Allah, a daina zage-zagen nan. Wani ya daina cewa wani ɗan daudu, yana yin wa'azi irin na karuwai. Wani a cikin ku ya daina cewa wani matarsa ta je tana rawa a gidan biki ko ta je tana birthday. Wannan ba daidai ba ne ba. Gaskiya wannan ba daidai ba ne. Bai dace ba wani ya dinga aibata wani da wani abu wanda yake cin mutunci ne gare shi, ko dai a ɗabi'arsa ta yau da kullum ko kuma a cikin iyalinsa. Wannan ba daidai ba ne ba. Idan aka ce za a yi haka, a matsayin ku na masu wa'azi za ku yi haka, to in jahilai suka yi kuma to ya kenan? Yan duk wannan irin faɗan da kuke, irin faɗan na sasan make up ne. Irin faɗan da kuke yin nan irin su faɗan Murja ne fa, Murja Kunya, irin faɗan da suke kenan fa. Irin faɗan su G Fresh, ko kuma ce G Fresh ma baya irin wannan rigiman irin wacce kuke ɗin nan ta zagi ta uwa ta uba ɗin nan, ko kunduma ashar. Saboda haka ku tsakani da Allah bai kamata ku yi haka ba. Saboda haka muna muku nasiha da ku ji tsoron Allah. Idan tattauna za ku yi ta ilimi, dan Allah ku fito ku yi. Amma in dai wannan zage-zagen za ku yi, dan Allah ku ji tsoron Allah, ku a dan yi haƙuri. Kun gane ai? Duk da na san watakila a cikin ku bai zama dole wani ya karɓi nasihan ba, watakila za ku ga cewa kurin ku ba wanda ya sai ya gaya muku, kawai za ku ci gaba. To ku yi haƙuri. Kun san mu a social media nan, kun san in dai cikin masu shekaru irin namu ne, mu ne elders. Kun gane ai? Mu ne discipline masters. Saboda haka in mutum kansa yana hayaki, an gaya masa yaƙi ji kurin, to Saboda haka kurun mu ma sai mu zo mu rankaya, mu ga waye a cikin ku rashin gaskiya, kurun mu hau kansa, kurun azuba mu buga mu gani ko za a kai labari. Da wannan kuma nake kira da irin su Malam Albayan, irin su Malam Sunusi Asadu Amore, da irin su Malam wa ya kamata in kira man haɗa da shi cikin wannan maganan, irin su Malam As-Sudani, da ba zan sa Malam Adam Abdallah ba, dan shi na ga yayi dan yana da sanyi sanyi yanzu, ba zan sa shi ba. Amma su Malam As-Sudani da sauransu haka, su Malam Anas ma ba zan sa su ba, shi ma su Malam Anas masu dan sanyi sanyi ne. Waɗannan ne da na kawo. Saboda haka yana da kyau idan su Malam Baffa suna gaba za su daina ba, to waɗannan da na kawo ku, kun ga kuma kuna cikin discipline masters na ɓangaren ahalin sunna masu ƙananan shekaru. Saboda haka duk wanda aka gaya masa ya ƙi ji, ana zage-zagen juna, mutane aka yi musu nasiha suka ƙi ji. Saboda haka to ku kun ga a cikin ku akwai sergeant wanda mai bulala kenan. Kun san mu muna da mai bulala. Wallahi mutum mun gaya masa ya ƙi ji, a cikin mu akwai sergeant mai bulala. Duk inda mutum yake, ko kana Libya, wallahi za mu hau jirgi mu same ka a Libya. Kuɗin jirgin zuwa Libya wallahi bai fi ƙarfin mu ba, Allah bai fi ƙarfin mu ba. Haka Malam Baffa Hoto da duk inda yake, duk inda Malam Baffa yake, wallahi tallahi kuɗin motan zuwa can bai fi ƙarfin mu ba. Mu nan a cikin mu akwai discipline master wanda in mutum an yi an yi ya ƙi ji kuma za mu je sai mu masa horo irin wanda ya dace da shi. Saboda haka da wannan da Allah muke wa ƴan uwa nasiha, dan Allah da ku ji tsoron Allah, dan Allah wannan zage-zagen a ji tsoron Allah, ba mu a ji tsoron mu ba, a daina shi. Idan za a tattauna, a ɗauki hanya irin ta magabata, a ɗauki hanya irin wacce magabata da suka samu saɓani haka suka yi. Idan kuma Malam Baffa yana ganin maganar da Dr. Hussein ya faɗa ta yi zafi, ni ina jin kamar yadda na ga wani ya faɗi wata magana akan abin da Dr. Hussein ya faɗa. Dr. Hussein fitowa ya fito ya ce shi baya, wato baya sa, ma'ana baya fatan har ya kai gabar da sai annabi ya cece shi, kamar ina jin haka ya faɗa. Ah, to idan kuna tunanin abin da yake nufi baya neman ceton annabi, shine fa ya ce baya nema. To ko tunda ya ce baya nema, shikenan ya hutar da ma annabi. Ah, wanda dama fa aiki ne, aiki ne fa da ceton fa ba ƙaramin aiki ba ne. Ceto wallahi ba ƙaramin aiki ba ne. In ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam din ranar kiyama, ko ga mun waye ma zai yi irin abin da annabin zai yi? Saboda tsabar ceton jan aiki ne, shi yasa ma aka dora annabi, shine aikin sa ne. To sai mutum ya zo ya hutar da annabi. Mu mun gode duk wanda yake ganin cewa ba sai annabi ya cece shi ba. A misali, idan abin da Dr. Hussein ya faɗa haka yake nufi, cewa baya buƙatan ceton kai tsaye, in haka yake nufi, muƙaddara in haka yake nufi, to ya hutar da annabi. Dama mu ba mu san a wahalan mana da annabi, domin namu ne. Duk abin da zai wahalan mana da shi ba mu buƙata. Saboda haka ai an hutashe shi. Kuma wanda ya ce bai so shi ya jiyo. Kuma Dr. Hussein ba fitowa ya ce yan ahalin sunna ba su nema ba, shi kansa ya ce shi baya so. Saboda haka duk wannan shi yasa ma ni ban yi magana akai ba, saboda na ga kawai abin shi kadai ya shafa ai. A taimakon sa za a iya ce bai buƙata a misali, wai in haka yake nufi. In kuma ba haka yake nufi ba, to dan Allah a bi shi ta hanyar ilimi ya warware me yake nufi, a wuce gurin. Domin in dai magana ce ta cewa maganar ceto na Annabi sallallahu masussuka fata ya ce ba ma ceton gaba ɗaya, masussuka fita ya ce ma ƙarya ne, ba ceto. Duk ayoyin Alkur'ani da suka yi magana akan maganar za a yi ceto, irin su man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni, duka irin waɗannan ayoyin masussuka ya ce ƙarya ce, ba ceton ba. Amma ni ban ga an tada jijiyar wuya ma akan masussuka da ya ce ba ceto, wanga an masa ragar har yan ɗariƙa da suka fito akan Dr. Hussaini suna zage-zagen nan. Masussuka ɗan cikin ku ne, ɗan ɗariƙa ne, jemage ya fito ya ce ba ceto, ƙarya ne, da ayoyin da suka yi magana akan ceto a Ƙur'anin da ya ce imani da shi, da hadisan da suka yi magana akan ceto, masussuka ya ce babu. Amma masussuka shi ba ku yi mai ba, ku ƴan ɗariƙa da ku nake. Amma sai shi Dr. Hussein da ya faɗa, shi ya ce shi shine ma baya buƙatan a cece shi din, ma haka yake nufi. Ba sai ya bar shi ba. Mu ya hutan mana ma da annabin mu shikenan. In annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceci kamar mutum din mutum miliyan kaza ne za a ceta, yanzu babu guda ɗaya a ciki. Ya ce baya buƙata a misali in haka yake nufi, ba shikenan ba, an wuce gurin, ba ke za a yi. To da wannan da Allah nake jan hankali da su malama fa, da Allah da aji tsoron Allah, in tattauna za a yi ta ilimi a yi. In kuma magana ce ta wancan zage-zagen bai da fa'ida, dan Allah a daina.